Sai batun shisha ko? Shisha. Ba dan ma mai tambayar ya matsa mana ba, da barin ta zami sai mun zo, don a cikin wannan Kitabul Kaba'ir din akwai shisha. Mutane ne yanzu ta zo musu, amma musulunci tun ba ya riga ya hukunci a kanta. Yanzu ne watakila kake ganin ana ba da shaguna, ana buɗe shisha ko? Ko? Saurari jawabin malamai a kansa. Bin Baz rahimahullah, an tambaye shi, ya yi fatawa, ga fatawar da ya bayar. Da aka tambaye shi halin shisha haram, a amsa sai ce na'am, ya ce na'am. Kowa kuma ya san na'am aiko? Hal shisha haram? Ya ce shisha haramun ne? Sai ya ce eh, ya ce kuma eh. Me ya rage? Kowa menene kenan zai ce yanzu? In dai kai musulmin kirki ne, haram. Idan kuma kai ba musulmin kirki ba ne kace halal ne, to ka kafirta. Don duk wanda ya halatta haram kafiri ne, saboda haƙƙin Allah ne haramtawa. Duk wanda zai kira shisha da halal ne kafiri ne, in ya kira ta da halal. In dai zai sha, ya sha, amma haramu. Amma in ya kuskure ya ce halal ne, to daidai daidai yake da wanda zai ce zina halal ne, kafirci ne wannan. Sai ce at-tadkhin, sai ya ƙara, shi ba ma shisha ba, ya ce shan taba da shan shisha kulluhu muharramun, ce dukkan su haramun ne. Sawa'un, ya ce duk ɗaya ne, kana min tariqit tadkhin, an kunna mishi wuta ne yake fitar da hayaki ana zuƙa, aw min tariqi sham, ko kuma kawai ganyen haka ake shanshanawa, dukkan su kowanne haramun ne. A kunna hayakin ka ja, haram. Ba a kunna mata ba, ka ɗebi ganyen ka rinka zuƙa haka kana sheƙa, an gane, haram. Au jami'ul mushtaqat, ko kuma dukkan wata hanya da ka bi ka ƙago mata wani suna, duk wata hanya da ka bi, in dai shishar ce ko tabar ce, duk hanyar da ka bi haram, kulluhu muharram, dukkan su haramun ne. Wa dararuhu azimun, ya ce cutarsa kuma tana da yawa. Wa sharruhu azimun, ya ce kuma sharrinsa mai girma ne. Sai ya ce wala tajuzu tijaratu fihi, baya halatta ka sayar, haramun ne ka sayar da shisha. Duk mai sayar da shisha haramun yake, kowaye, ba istisna'i akan wannan. Duk wanda ya sayar da shisha ya sayar da haram, kuma kuɗin su ma haramun ne, cin kuɗin ma haramun ne. Wannan ita ce gaskiyar magana. In kana sayarwa ne ka turo mana da tambaya, to ka ɓaro. In ko baka sayarwa ne, to ka taimaki al'umma wajen gane hukunci, don watakila ba a san hukuncin ba. Ko malam ya ba da amsa ne da aya. Bin Baz ya ce harabun ne, ya ce yas'alunaka madha uhilla lahum, suna tambayan ka me aka halatta musu. Sai Allah ya ce qul, ka gaya musu, uhilla lahum at-tayyibat, an halatta musu tsarkakan abubuwa ne. Ya ce da taba da shisha duk ba tsarkakan abubuwa ba ne, khaba'is ne. Sai kuma Qur'ani ya sake cewa wa yuhillu lahum at-tayyibat, Allah ya halatta tsarkakan abubuwa, wa yuharrimu alaihimul khaba'is, ya kuma haramta khaba'is. Yace shisha khaba'is ce, taba ma khaba'is ce. Abinda ake kira khaba'is shine duk abin da musulunci bai kira shi da halal ba, to ba ɗayyibi ba ne. Duk abin da musulunci ya ce haram, to najasa ce. Ko ma menene, in musulunci ya ce masa haram, to wannan abun ƙazanta ce. Ina fata an fahimta, ba ɗayyib ba ne. Majmu'ul Fatawa na Bin Baz, shafi na 157, ya yi wannan magana. Sai ce shurbu dukhanu shisha, shan hayaƙin shisha haramun ne, haram, lima fihi min ad-darar, saboda abin da yake cikin sa na daga cutarsa. Qur'ani kuma ya ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kanku da kanku, inna Allaha kana bikum rahima, Allah ya kasance mai rahama ne gare ku, mai tausayi. Wakila fil fatwa al-ukhra, a wata fatawar ta daban, Bin Baz cewa yi inna shisha Haramun. Yace ita shisha haramun ne, ita kanta haramun ne. Yace sai ya ce la yajuzu bai'uhu, baya halatta ka sayar da ita. Wa bai'uha haram, sayar da ita haramun ne. Bai'u shisha haram, ya ce sayar da shisha haramun ne. Sannan sai ce wala yajuzu ta'jiru al-mahallu, baya halatta ka ba da hayan shago a sayar da shisha, baya halatta. In ka ba da shagon haramun ne. Abin da ya faɗa kenan. Wala yajuzu ta'jiru al-mahall liman yasta'miluhu fil ma'asiya. Gaba ɗaya ma ya ce baya halatta ka ba da guri ko ka yi aiki a biya ka a gurin, baya halatta. Ka ba da hayan shagon a sayar, a ɗauke ka kana yaro a gurin kuma baya halatta. Sannan wadda ya ba da shagon ya ba da haram. Ya ce dukkan inda ya sta'amiluhu fil ma'asiya, duk abin da za a yi amfani da shi a saba ma Allah, babu dalili ka ba da hayansa ko ka yi aiki a gurin. Ya ce wala ta'awanu, ai wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Allah ya ce ku yi taimako ne akan bin Allah da tsoronsa. Wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kada ku yi taimakekeniya akan aikin zunubi da ƙetare iyaka. An gane? Har yanzu sai ya ƙara wannan kuma bata shafi ba, amma da yake mun ɗauko fatawar ce, sai kawai muka ga ya kamata mu riskar da shi shi ma. Sai ce baya halatta ka ba ma wanzami hayar shagon da zai aske gemun wani, saboda shi ma an haɗa shi a cikin tambayar da aka tambaye shi. Sai ba da amsa ya ce duk wanzamin da in ka ba shi hayan guri zai aske gemu, to kar ka ba shi hayar, saboda ka yi taimako wajen rusa sunnar annabi. Ha, inda za a rinka karatun nan ai sai kun washe mu a garin ai. Allah na gaya maka, wallahi inda za mu yi karatun, wallahi ‘yan kaɗan ne za su so mu, saboda kowa sai an zo inda son zuciyarsa take, kuma sai ransa ya ɓaci. Ba yanda za ka yi kuma wallahi. Rijista ma nake da shi, ina da certificate na anan garin aka haife ni. Balle ka yi rinto ka ce daga ina yake a fitar da shi. Ko da yake ana koran mutane masu gaskiya, ai mutane Annabi Shu'aibu sun kore shi a garinsu, ba ana yi ba? Ban sani ba ko za ku gwada. Ya ce wala ya juzu an tu'ajjira dukkana, ba ya halatta ka bayar da hayan shago da irin wannan. An gane? Ya ce walima fi shisha mina darar wa ala zalika fasti'maluhu kabiratun. Ya ce saboda haka shanta da sayar da ita kabiratun min kaba'ir zunub, tana daga cikin manya-manyan zunubai. Shi yasa nace muku mai wannan littafin zai zo babin shisha din, za mu same shi a gaba. Yanzu kawai dan an tambaye mu ne muka yi wannan magana, amma idan ya zo akan maganar giya to zai shigo da wannan. Don haka ba tun yau ba musulunci ya gama da wannan. Nafsun littafi da muka ambata da waɗancan fatawoyi, za ka samu waɗannan fatawoyin a fatawa mai namba ta 1328, ko kuma fatawa mai namba ta 1671, ko kuma fatawa wanda take ta 29,000 da kuma 276. Saboda kada a mana rinto. Lokaci ya yi ko? Yawa, to saboda haka waɗannan su ne fatoyin sun cinye mana darasin gaba ɗaya. Kuma mun faɗaɗa bayani saboda kawai kowa ya ji abun yadda yake. Wanda ya je ya yi to ya yi akan hujja, wanda zai sai da shisha ya yi akan hujja, ya san abin da zai tarar a gurin Allah. Wanda kuma zai sha shisha ya san akan abin da zai sha kuma zai tarar da Allah. Wanda ya ba da hayar shago a sayar da shisha shi ma ya san abin da yake kuma ya san abin da zai tarar a gurin Allah. Mu dai in an je lahira ba mai cewa ba mu gaya masa ba. Haka ne ko? Shikenan. Za mu aje anan insha Allah sai darasi na gaba ma ɗora insha Allah.